Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Akumakka na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Hukuncinsa a kan Bahiya, an ƙwace duk wani kwalin karatun shi da matsayinsa, sannan aka jefa shi gidan yari. Ɗaurin rai da rai a bisa laifin haɗa kai da Dr. Barak Adil da ya yi suka kashe sojojin Amerika. Bayan an gama kes a kotu, a tare suka dawo gidan gaba ɗayansu da sharaɗin ba za su buɗe maganar ga kowa ba. Jikin Kamil ne ya tsananta, da alamar high fever ke damun shi. Don babu abin da yake yi sai surutai yana kiraye-kirayen sunan Bahiya. Fannin Jahan Khatun, banda ɓacin ran halin da Kamil yake ciki, ji take kamar za ta yi hauka. Jin an ce Jahan Ara ta iso gidan. Su kam da suka iso gidan, a side ɗin su Hajiya Indira suka yada zango. Khaldun da ke jin kanshi daban yau duk sai ya rasa ta inda zai fara gyaro ta da Bahiyarsa. Hira kaɗan ya yi da su ya fice, bai ma san me ke faruwa a fannin su Kamil ba. Bayan fitarsa, Jahan Ara ta ce masu baya, ku je ku huta, ni ma zan zo namu sashen. Daga baya, ba laifi suka bar wajen su ukun, Bahiya ta mata jagora har zuwa side ɗinta. Anty Murja na biye da su suna ta hirarsu abin sha'awa. A cikin sirrin Jahan Ara ta gaya ma Hajiya Indira duk abin da ake ciki. Jimantawa take yi sosai tana jin mamakin halin kirki irin na Bahiya. Sai ga Alhaji Hamud ya shigo, ya yi musu sallama ya ce, Ara, ashe Kamil ba lafiya, ya kamata ku je ku duba shi. Dama ita kam bata je ta gaishe da Dilshad ba, jin an ce Kamil na kwance ya sa suka ɗebi ciki ita da Hajiya Indira suka nufi wajensa a take. Sarauniya Dilshad da ahalinta duka suna cikin ɗakin. Da yin sallamar su Jahan Ara tuni iskar wajen ya sauya tsari. Wani kallon banza aka watsa ma juna. Ƙasan ido Jahan Khatun ke duban su ɗaya bayan ɗaya, a cikin wuya take amsa gaisuwar Jahan Ara. Jahan Ara ta yi kamar ma bata san tana yi ba. Ta gaishe da Sarauniya Dilshad ba yabo ba fallasa, ta amsa tana mata sannu da zuwa. Kamil, ya jikinka? Very soft and calm take shafa kanshi tana duban shi da kulawa. Cikin ranta take ƙaunarsa as much as yadda take son ɗanta Sa'ud. Jikinsa ya yi zafi sosai har jira ake ya ɗan sassauta kafin doctor ya shigo ya masa allura. Hajiya Indira ta ce me ke damun shi? Babu wanda ya amsa. A take ta juya ta sauke haushin hakan a kan su Hilda da Jinnu da suka ƙi ficewa su ba su wuri, ta ce wai ku ba ku san manyan ku ba? Maza ku fice ku ba mu wuri. Zage-zage suka fita sumsum kamar 'yan matan bin kiɗa, ba su ma gaida kowa ba. Tuni Jahan Khatun ta ɓata ranta ta fara ƙunƙuni ta ce ciwon maita aka laƙa mishi. Ina zaman zamana an kawo ni wata ƙasa mara daɗi. Daga yau wannan ya zo maka gida sai gobe wannan ya zo. Rabon Kamil da ya yi ciwo yana kame-kamen suna tun da can da aka saka min ido a Fasiya. Ko me na tsare ma mutane oho. Har ta gama mitar fa babu wanda ya ɗaga kai ya dube ta. Hajiya Indira ta buɗi baki kenan Alhaji Hamud ya gyara murya cikin nutsuwa ya yi maganarsa. Jahan Ara kam duk hankalinta na kan Kamil don bata ce musu uffam ba. Matar tana da tausayi sosai. Jahan kuwa ba don jan numfashin sai ta shiga fetsa magana tana cewa mayya aka kawo gidanta. Ita so take a kori Bahira, ta ƙosa ma ta bar mata gida. Tun abun na wasa har maganar dai ya dawo babba a wajen Hajiya Indira. Ranta ya ɓaci, bata ji daɗi ba, ta ce wai shin wace ce mayyar? Bahiya ce mayya ko wata daban? Ai ni na ga duk yaranki ne a gidan nan. Cin maita kuma ai sai tsoffi. Sarauniya Zuciya ta kalli Hajiya Indira da wani irin sigar barazana. Bata kula ta ba, ita ma ta ɓata rai abinta. Alhaji cikin rashin jin daɗi ya ce don Allah ya isa haka nan. Abubuwa da yawa ne a gabanmu. Da yarensu na Persians Dilshad ta ce mashi ai tun da Kamil ya kwanta ba abin da yake cewa sai Bahiya. Yaya ba za a ce da ita mayya ba? Cikin ɓacin rai Hajiya Indira ta ce to kenan ita ta sa mishi ciwon? Dan gidan nan duk ba su da idanun gani. Normal high fever ke damun shi. Ta juya ta dube shi, Kamil baya ma jin, ta ce to wallahi za ka ma warware. Jahan Khatun ta ce in bai warware ba mu mun san me za mu yi, don haka kowa ya jira ya gani. Kuma kowa ya sani babu ɗana babu zaman waje guda da mayya. Jahan Ara bata ce uffam ba har sai da ta ga Hajiya Indira ta kasa daina amsa musu.
Wani haushin Hajiya Indira su Junnut suke ji don ba su tafi ba, laɓewa suka yi a bakin door suna jin duk abin da ake cewa suna so su ji. Ga shi Junnut ɗin ba ta so ta yi wani abu a nan ɗin. Ai an ce mata ɗayan matar ita ce Jahan Ara, mahaifiyar husband to be ɗinta, wato Khaldun. Dilshad ta matsa tana son ta ji dalilin da ya sa ta gansu a gidan. Don so take su yi maza su tattara su tafi, don a daina hayaniyar ma gaba ɗayan shi. Hakan da ta ce sai ya ma Jahan Ara zafi a ganinta, tunda gidan na mijinsu ne, bai dace Dilshad tana iko ba, amma sanin halinta ya sa ba ta ce uffam ba. Kamar kuwa ta taɓo ma Alhaji Hamud abin da yake masa ƙaiƙayi. Daurewa ya cire nauyi ya ce ma Dilshad akwai muhimmiyar maganar da ya sa su dole suka zo baki ɗaya. In ta ba shi dama zai yi ta a nan. Dilshad ta ce mashi tana jin shi ya faɗe ta. Kamar yadda ya saba, cikin ladabi da iya bayani ya ce mata dama ya zo ne ya gaya mata cewa ƙaddara ta yi halinta. Aure ya shiga tsakanin 'yan riƙonsu Bahiya da Khaldun. Sannan aurensu baya ma ya lalace, a yau kotu ta raba su. Aure? Wani dim magana ya doki kunnensu, duka suka kalle shi with intense surprise. Ba Dilshad ba, har su Junnut da ke tsaye ji suka yi kamar an sauke musu bom a kunne. Kal ya auri Bahi? Jin ƙafarta ya kasa ɗaukar da Junnut sai ta yi lugu za ta zube ƙasa. Da sauri Hilda ta riƙo hannunta tana mata ido akan kar ta yi reacting don kar a san da su. Suna ji Alhaji ya ce ai dama ana yin aure ne suka taho Abuja. Amma ga dalilin da ya sa shi ya ce su jira, shi da kansa zai zo ya mata bayani. Ya ce ki yi haƙuri Your Majesty. Aure da mutuwa abu ne na Ubangiji, idan sun zo ba yadda ɗan adam zai yi da shi. Ya ce in dai akan auren Sa'ud da Junnut ne, to a shirye yake ya karɓi duk wani zaɓin da suka yi ma ɗansa a kowane lokaci. Shi dai fatansa su yi haƙuri su yi accepting wannan auren saboda abin da ɗansa ya nema daga gare shi kenan. Tun kafin ya gama suturta maganar Jahan Khatun ta wani daka musu tsawa ta ce, wai menene kake cewa ne? Wai me nake ji ne hakan? Sa'ud ɗin ne aka aura mishi wata na daban? Da izinin uban waye? Ta faɗa a mugun zafafa har tana tsimaye. Wani asararren kallon banza Hajiya Indira ta bi ta da shi ta ce da izinin uwarsa da ubansa. In ce kin ji ni. Dilshad ta yi sauri ta tsare su ta ce dakata min, ni ban ji daɗi ba sam. Hamud, a ce a yadda nake da yaron nan har za ka aura masa mace ba za ka jira in ba da amincewata ba. Wannan yarinyar, ko ba ita ce Kamil yake cewa yana so ba? Ita ce fa, yes Your Majesty, ai ita ce ma mayyar. Jahan Khatun ta yi bul a zafafe, hankalinta a matuƙar tashe ta faɗa. Hajiya Indira ta ce a'a, ke ce mayyar dai Khatun. Daga yaro ya kamu da haifi ba sai a laƙa masa soyayya, ni fa ban gane muku ba. Ta juya ta ce Hamud, ka yi ma bakin matarka linzami. Ta fara wuce gona da iri. Jahan Khatun to, ta ce daga faɗar gaskiya, in ƙarya nake a kira ta a ji me ke tsakaninta da ɗana. Tsaki mai sauti Hajiya Indira ta sake. Tsaki mai sauti Hajiya Indira ta sake ta ce to yarinya dai da aurenta, ba wani Kamil ɗin nan. Sa'ud shi ne mijinta na sunna. Sannan ba ma son maganar banza. In za ki iya nema ma ɗanki hayaƙin tsoffi na mayu, za ki iya. A lokacin idanunta sun yi tsabar ɓacin rai, nan gidana ne. Kin san a gaban waye kike furta furucinki? Wace ce tsohuwar mayyar? Miƙewa tsaye Hajiya ta ce mayya kam ke kika sani, ni ba na tsoron uban kowa bare uwarsa. Yarinya da aure a kanta ba za ki laƙa mata ɗanki ba. Ko da ba auren ma ba ta son shi. Bai yi mata ba. Bahiya Ahmad Hamud Sa'ud sunanta. Gaba ɗaya sai suka ƙule da furucin nata. Nan wani zazzafan muhawara ya kaure a kan Kamil da Bahiya. Da ƙyar aka yi settling zance tsakanin Hajiya Indira da Jahan Khatun. As usual kowanne cikin su ranshi a ɓace ya koma ya zauna. Cike da saukar da kai Alhaji ya daɗa ba wa Sarauniya Dilshad haƙuri. Ya nuna mata lallai auren ƙaddararre ne, ba wai don an raina zaɓinta ba. Abin ya mugun yi musu zafi, a very big blow to Sarauniya Dilshad. Tunda suke a duniya su Alhaji Hamud bai taɓa mata haka ba sai yau. A nan bakin door Junnut ta yi hawaye har ta gaji. Hilda ta yi ta yi su bar bakin door ɗin inda suka laɓe suna jin sauran zancen. Amma tsabar firgici da tsananin kishi ya sa Junnut ta ƙame tana jin komai. Har iyayen suka sauko suka warware maganar a tsanake. Ɓacin rai matuƙa ya bayyana kansa a kan fuskar Jahan Khatun kamar ita ce Junnut ɗin da aka aure mata saurayi. Ga shi gani take kamar ba a taɓa raina wa mahaifiyarta ba kamar yau ba.
Duk da ma Jahan Ara bata tanka ba, amma duk laifin a kanta suka sauke. Suka ce ita ce ta sa hakan ya faru. Ta juya kan mijin don ta nuna musu cewa ta isa da shi da kuma ɗanta. Cikin zuciyar Jahan Katun ta ce ai dama daga jin an ce Bahiya 'yar riƙon Jahan Ara, ta san ba zai yiwu ta haɗa hanya da yarinyar ba. Kamil tuni ya yi bacci don surutun nasu bai amfane shi da komai ba. Da shike su Dilshad ɗin tsofaffin mugaye ne kuma munafukai. Duk ja-ni-in jakan da aka yi a kan maganar, daga bisani sai suka juya suka amshe hannu biyu-biyu suna yi dai suna basarwa. Sarauniya Dilshad ta ce to dole ne a sake yin bikin a idanunta, tana so a yi musu royal wedding irin na al'adunsu. Biki take so a yi na dukiya da dukiya wanda zai sa kowa ya san da cewa ɗansu na farko wanda suke ji da shi ya yi aure. As for Junnut, Sarauniya Dilshad ta yi nazari ta ce an tsayar da maganar akan sai ta gama school za a aura mishi ita. First but second wife. A haka aka bar zancen, kowa ya watse, na ciki na ciki. Jahan Katun bata fasa mita da ƙananun magana ba, tana so ne a yi fitina sosai a wajen hidimar bikin. Burinta ta nuna ma Jahan Ara cewa ta fi ta iko da Sa'ud ɗin, duk da ma ta san ba ɗanta ba ne ba. Tsabar fitina da hana Alhaji Hamud motsawa daga jikinsu, wai za su gudanar da new royal wedding date ɗin babu ɓata lokaci. Jahan Ara kuwa ko a jikinta, suna fita suka koma side ɗinsu na asali da ke can ɗayan ɓangaren gefe da inda su Hajiya suka sauka. A cikin zuciyar Subaiha tana fama da heartbreak ɗin abubuwan da ya faru da ita. Amma bata cika nunawa ba, ba don komai ba sai don ta ga farin ciki a kan fuskar Bahiya ko Anty Murja. Sanda ta shaida Subaiha sosai take son Bahiya. Suna zaune suna hira mai ta shigo ta ce ana kiran Bahiya. Dukansu ba tantama sun san Khaldun ne. Cikin ranta bata so ta je ba, amma sai ta miƙe ta zari mayafinta. Tana fita kuwa suka yi gamuwar kicibis da su Hilda ta riƙo Junnut a hannu kamar mara lafiya tana lallaɓa ta tana fusgewa a zuci. Da sauri Bahiya ta iso gabansu za ta riƙe Junnut ɗin ita ma, musamman ganin guguwar ɓacin rai har da hawaye a idanunta. Cike da mamaki ta ce, "Junnut, lafiya kuwa?" Junnut ta wani sauke numfashin fushi. Wani firgitaccen tsawa Hilda ta daka mata, "Da Allah matsa. Munafuka kawai. Muguwa azzaluma, don't you dare touch her." Ta bi ta da harara kamar idanunta zai faɗo. Bahi ta tsaya galala tana kallon su, za ta sake buɗar baki kenan Hilda ta wani ture ta gefe a zafafe. Cike da masifa ta ce, "Yau Allah ya toni asirinki, baƙar muguwa mai fuska biyu. Husband snatcher. Witch." Ran Bahi ya ɓaci matuƙa amma ba ta kula ta ba. Ta kai hannu za ta taɓa Junnut, da mamakin da sai ta ga Junnut ɗin ma ta wani irin bangaje ta. Cike da mamaki ta ce, "Junnut." Ta yi mata shiru ta wuce da sauri ba ta kula ta ba. Kuka ta fashe da shi, a ruɗe Bahi ta ce, "Junnut, me ya faru?" Hilda tsaki ta ja da sauri, Bahiya ta bi bayan Junnut ɗin tana shiga ɗakin. Ta same ta akan gado ta kife kanta da gwiwa ta yi shiru tana hawaye. Ta ce, "Junnut, please, me ya same ki?" Nan Hilda ta shigo ita ma, ja ta yi ta ɗora hannu a ƙirji daga bakin door ɗin tana duban su. "Junnut, I'm talking to you." Dukawa kusa da ita Bahi ta kamar za ta ɗago ta a gaggauce. A mugun fusace Junnut ta miƙe tsaye, bata ce uffam ba, ta fisge za ta bar mata ɗakin. Bahi ta riƙo arm ɗinta da sauri, "Junnut, me ya haka? Me yasa ba za ki ce min komai ba?" A nan Junnut ta jiyo da wani irin baƙin zuciya tana mai gasa mata harara ta ce, "Ke ɗin kin faɗa min komai ne da kika zo gidan nan? Bahiya, me yasa za ki min ƙarya? You lied to me. Kin munafurce ni." Wani ras gaban Bahi ya faɗi, munafurci? Har muryarta na rawa ta ce, "Wani ƙarya na miki?" Ta dafa kafaɗunta, "Junnut, me ke faruwa? Me ya kawo wannan magana?" Ture hannayenta ta yi tana share hawayenta. "Ba kin zaɓi munafurci ba? Ni ba ai ba kin zaɓi ki munafurce ni ba? Ai sai ki je ki yi ta yi. Ni ki fitar min a ɗakina." Daga nan ta yi mata shiru, sai faman sharar hawaye take yi ta haɗe ranta sosai. Bahi ma shiru ta yi kamar mai nazari sosai, hankalinta ya tashi. Idanunta suka cicciko ta ce, "Junnut, ke ma kin san babu irin haka a tsakaninmu. Na yi maki laifi ne? Da ni da ke mun wuce shafin da za ki tsaya gaya min magana a cikin duhu. Meye matsalar?" Junnut tana juyowa wani tas ta sauke a kan fuskar Bahiya. A mugun firgice Bahi ta dafe kuncinta. Wasu hawayen bazata masu zafi su suka biyo dukan cikinsu, sai tsuma yake suna kallon ƙwayar idanun juna. Muryarta na rawa ta ce, "Me na yi maki, Junnut?" "Kin ce na yi miki, na ce kin yi min ƙarya." Cikin zafi da ɗacin rai Junnut ta furta, "Ashe kin aure shi?
Mijina ne ni kaɗai kaɗai, kuma na faɗa miki. Me yasa za ki aure shi sannan ki ɓoye min? Ashe haka ƙawancen yake? Na faɗa miki komai nawa, amma da shike kin maida ni wawiya shine ba za ki gaya min aure ne tsakaninki da mijin da zai aure ni ba. You make me look like a fool. Cikin tsabar yanayin zafin kishi ta daɗa kawo hannu za ta mare ta. Bahiya da sauri ta riƙo ta jikinta. Take ya yi sanyi. A ɗan firgice ta ce, "Junnut, please calm down. Junnut, wallahi wallahi ba abin da kike tunani ba ne. Ban ɓoye miki don na munafurce ki ba. Please listen. I will explain." A tsawace Junnut ta ce, "Ba na so. Ki riƙe abinki. Ni babu abin da za ki ce min. Kawai kin ɓata min farin ciki na. Ki fice min a ɗaki." Junnut. Bahi ta birkice tana rurruƙo ta tana ture ta, kuka duka suka fashe da shi. "Junnut, ba za ki saurare ni ba? Ni ki fice min, wallahi ba na son ganin ki. Junnut, I'm sorry, please listen." Daɗi abin yake ma Hilda da ke tsaye tsam tana kallon su. Bahi na hawaye, Junnut gaba ɗaya kishi ya rufe mata ido, ta ƙi saurarar komai. "Ni ki fice min. Na ce ki fice min." Ta jawo ta a zafafe har bakin door ta kai Bahiya, ta tura ta rufe ƙofar. Wani kuka mai cin rai ta fashe da shi tana jin Bahiya na bubbugawa. Tana neman gafara tana kuka. Ita kaɗai ta san kalar wutar da take ci a ranta. A gaskiyar magana shine yau da a ce ba Bahiya ba ce ta auri Sa'ud, tana ganin za ta iya daɓa mata wuƙa a cikin tsabar kishin da yake damunta a yanzu. Ya ma za a yi a ce namijin da ta daɗe tana kiwonsa rana ɗaya sai a ce mata wata ta daban ya aura? Tana da tsananin kishin da ta san ba Bahiya ba ko ma wace ce, muddin a kan Kal ne ba za ta iya ba. Tana kuka tana jimami Hilda ta ƙaraso kanta da maganganu. "Ai dama na faɗa miki, ke ce ba kya ganin halin yarinyar. Munafuka ce, ga shi yanzu ta yi miki mai kankat ta aure shi. In har dama da gaskiya ta riƙe ki, da tuni ta gaya miki cewa ta aure miki miji." Junnut da ke jiyo kukan Bahi a bakin door wani toshe kunnuwanta ta cikin wani yanayi ta ce, "Hilda, ki daina cewa haka please. Bahiya fa ba haka take ba. I'm just angry right now. Me yasa ba za ta faɗa min ba? Ta bar ni a duhu suna min kallon shashasha." "Oh, ashe kin san ta maida ki shashasha shine har yanzu kike cewa ba haka take ba. Lallai ma Junnut, ni wallahi in ni ce mun rabu kenan har abada. Kuma wallahi ba za ta sha daɗi ba. Zaman auren nan sai ya mata ɗaci. No Hilda, namiji ba zai raba ni da Bahiya ba. Gaskiya ba zan iya yin gaba da Bahiya ba. Na san tana so na sosai kawai. Kawai dai bata fahimce ni ba ne ba. Yanzu shi kenan ta aure min shi." Wani sautin kukan ta ƙara fashewa da shi ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku, wallahi ba zan iya bar mata shi ba. Never." Ta wani zube a ƙasa tana ƙoƙarin za ta yi birgima. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.